Gayu, haka ka zo da wuri haka? Lalayo.
To na zo da wuri sai yaya?
A'a, abun da ta sa ina magana da ke, saboda na sani mutane ne sun yi yawa a gare ka. Na sani kina dan basar da su ne kawai. Amma zuciyanki yana nan wajena.
To, daman ni ba na son mutanen nan, ka san su da sa ido. Amma in ka san da 'yar cittarka a hannu sai mu yi a cikin sirri.
A ba zancen cuta ba, ita ba ta iya cuta ba.
Ba cuta ba na ce citta.
Cuta wannan wanda ta daka ta yi yaji da shi ne?
Kuɗaɗe nake magana.
A ya kuɗi kin yi magana ta a wajenmu?
Akwai su kenan.
A kungunan bai. A'a.
Ba ka da matsala amma a sirri. Ka san ina son malam. Ba na son kowa ya sani.
Ba za ta ji ba, malam ba za ta sani menene tana ciki da ke ba. Ita malam sogumunta daban wanda ya yi can in kun taru can ke kin sani ni na sani magana mu ba magana. Falma ra'ayi?
To, ni dai 'yan canji ne.
Yawa ki shiga gidana ki ji daɗi.
Ba ka da matsala in dai za ka dinga bani kuɗi.
A kuɗi ka kin ka hadu da kuɗi mana.
A cikin sirri za mu dinga haɗuwa da kai amma a ajin nan kar ka nuna wani kan ina sa kana so na.
Falma idan ta zo cikin aji ba za ta yi magana da ke ba.
Yauwa.
Amma in tana waje, amma dai kallo da ya biyu wannan ba za ta hana takale ki ba.
Eh. To ba ka da matsala.
Alhamdulillah, alhamdulillah, amma fa ban taba jin daɗi da na ji irin yau ba.
Haka siya min askirim.
Ko mai askirin gaba ɗaya ma za a iya kawo shi.
Bericin nudu, bericin nudu ba berbengidi kwegweni gwabo a gidan gangare. Berbengidi Asian.
Ta wuce ta zauna kudu. Ta je ta zauna.
Ni ne zai kai gana gen magana kaman jaci na yi waƙa ko? Sai kuma kare su wanda zai kaso shi wannan dattijo shi ne ka.
Ɗan gwari, ka saurare ni. Ka fita daga ido na in rufe. Ka gane? Idan Bayarabe yana jin tsoron ka, ni 'yar gayu ba na jin tsoron ka. Ka gane? Ban da lokacin ka.
Sai ta yi haƙuri kuma. Ita wannan tawa ne. A tattafi ta nema nata. Ka je ka zauna kuma. So gumi kawai ka taho. Ka gan mu muna ji daɗin mu. Kai wala haula wala.
Ka rasa wanda zai kaso shi wannan gatimi din. Duka mutuwa ya birbiɗe mai shi gishiri ya kusa mutuwa. Ka zo ka sama yara shi ne ce da ka ga ba mana ka siya da shi ko?
Ɗan gwari, ka gani fa ba na son sa ido.
Eh?
Kawai don ka zo ka same ni da shi muna gaisawa, sai ka ce muna soyayya da shi, to ni ba soyayya nake da shi ba, ka gane?
To ke da waye gaya miki ni ka ne? Idan ka kana nema tafi titi, ni ba ka ba ne, ka shi kai.
Ɗan gwari, ka san ni ba tsoron ka nake ji ba, saboda ni ba ɗan Yarbawa ba ne da kake tsorata shi, ka gane ko?
Eh? Okay. Next time je ka shiga cikin gidana. Wallahi.
To, 'yan aji, sannunku da shigowa makaranta. Ina gode muku bisa yadda kuke ƙoƙari wajen fahimtar karatu. Kafin na zo wajen ku na biya ta wajen Malam Korau. Ya ce in na zo in jaddada masa gaisuwarsa gare ku kuma in yaba muku cewa lallai da alama ku ne ɗalibai na farko kuma za ku ci kyaututtuka na ƙoƙari. Muna sa rai ɗan Yarabawa zai daina kiɗa ya koma makaranta iya koyarwa ya zama malamin makaranta. Malamin makaranta za ka zama.
Insha Allah malam.
Liba, kai ma yanzu na san ka iya karanta lambobin mota.
Mun iya malam.
To balle kuma ɗan Sokoto. Ɗan Sokoto, yaya makaranta ta biya ko? Masha Allah. To balle kuma ɗan gwari dama.
Mala duka mun kwashi.
Eh, masha Allah. Talatu, yaya karatu? Da kyau. Kin ga shi yasa na ce wasiƙa yanzu in za ki rubuta. Ai kina da lambobin da ko? Yau in an tashi daga makaranta zan nuna miki yadda ake rubuta wasiƙa a waya. Eh, in an tashi ɗalibai. Kin ji ko? Eh. To yau Darasin da muka ɗauko muke so mu karantar da ɗalibai shine, kun san akwai kaɗe-kaɗe da ake yi. Kowace ƙabila suna da kaɗe-kaɗe da suke yi. Amma yau za mu yi kaɗe-kaɗe irin wanda ake yi a ƙasar Hausa. Kuna jin kiɗa ko? In an kunna rediyo ku ji kiɗa. Idan ana biki ku ga ana kiɗa. Ko idan ana yin taron sallah ko za ku ga ana kiɗa. To wannan kayayyakin kiɗan da ake amfani da su, su nake so kowanne ɗalibi a nan ajin yau na ga cewa ya san sunansu kuma ya san suwaye suke amfani da shi. Sannan ku gane wani abu, kowaɗanne mutane suna da irin nasu kayan kiɗan. Amma kafin mu zo kan haka, idan kuka kalli allo za ku ga an rubuta kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa. An fahimta? Ku faɗa mu ji, kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa. Yau ban ga Obinna ba, Obinna ya aka bai zo makaranta ba, ko ya aiko?
A malam, shi an kawo kauyen shi ne, shi ne an je a soce da shi, shi ne ya tafi can.
To ai ba a fashi a makaranta kuma. Lallai lallai idan an tashi a faɗa masa a daina fashi. Kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa. Ɗan Yaraba na ji bai faɗa daidai ba. Faɗi mu ji.
Kade-kade, kade-kade ƙasar Hausa ne.
Ba kaɗe-kaɗe ba. Kaɗe-kaɗe.
Kade-kade.
Kai. To, kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa. Bari mu ji ɗan gwari. Faɗi mu ji kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa.
Karkaɗe kasa.
Kai, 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 kai. A'a. Kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa.
Karkaɗe kasa.
A'a, ba haka ake cewa ba. Waye zai koyawa da ɗan Yarabawa da ɗan gwari?
Alaga ta malam. Kafin na faɗa, a faɗa ɗan Sokoto ya karanta.
To wai ni na za a biya man Hausa ko ni ka biya muku Hausa?
A ɗan Sokoto, kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa, faɗi mu ji.
To wurin waɗa ma mu adda Hausa, in dai ka ta inda shi ya Sokoto to muna.
Wai abin da aka rubuta za ka karanta, Liba ya ce. Kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa.
Kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa, na haɗa. To me ya rage?
A'a, ai nan makarantar za ka koyi rubutu, kuma Hausar da kake yi ba ita ce irin Hausar da ake yi a gidajen rediyo, a wurin buga jarida, a rubutu a waya ba. A Talatu, ko kina rubuta Hausar ƙasar Sokoto?
Malam, ni ban gane ba.
Ka ji ko? Wannan Hausar da ake yi a makaranta ita ce ake ce mata ingantacciyar Hausa. Liba, me aka rubuta?
Kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa.
To, ka ɗan faɗa a kaso 10 ka faɗi shida. Bari na ga ga Talatu. Ita dama ina ganin a ajin nan kusan fa ma take tafi ku ƙoƙari. Talatu, to koya musu. Me aka rubuta a nan?
Kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa.
Da Allah a tafa mata. A tafa mata. Liba, za ka fita daga ajin nan ba ka yi tafi ba.
Allah gata, na faɗi kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa. Amma wai sai a ce wannan yarinyar, in na faɗa ba sai a ce ita za a ba maki da shauransu.
A'a, ai su mata ƙara musu ƙarfin gwiwa ake yi don su yi karatu. Saboda haka sai ka tafa, a tafa mata, Liba tafa mata. Ya na ga kana hararta? Karin kuma gani fa, in dai kana so mu ci gaba da koya maka karatu a cikin ajin nan. Kaɗe-kaɗen ƙasar Hausa, to a cikin kaɗe-kaɗen nan kun ga gashi sai muka sa na farko akwai kiɗan gangi. An fahimta? Kiɗan gangi. Waye ya san kiɗan gangi?
Kiɗan sababi na, ko ba gangi ba? Kiɗan sababi na. Za ka iske su ta cikin dauji nan suna ta abin nan, su ta suna kashin dabbobin abin nan, ga zaki, ga kare dai, ga giye.
Allah gata malam, wannan fa a gyara masa Hausa domin Hausa muke koyo. Maimakon ya ce kiɗan gangi ya ce kiɗan sababi. Me kiɗan sababi?
Amma mun ne na mun ce kiɗan dangi wanda jiya an kaɗe da mu sai kaga mun yi shi ma. Mu shiga daji mu je mu yi murota, mu kama giwa, mu ci uban shi, mu cire mishi hakori, mu kama zaki, mu yanke kan nashi, mu kai malam kiɗan dangi ya sai da mu wallahi.
Wato ɗan gwari ya fahimci kiɗan gangi, saboda haka kuma ina so ku fahimci shi kiɗan gangi mafarauta 'yan tauri su ne suke kiɗan gangi. Za ku ga gangar gangi babba ce wadda ake ajiye ta a ƙasa. Guda uku ne, akwai ƙarama da ake ratayewa Akwai guda biyu da ake ajiyewa. Wani lokaci ɗayar ita ma ana rataye ta, a rataye guda biyu a ajiye guda ɗaya a ƙasa, sai a ringa kaɗawa. Shine za ku ga 'yan tauri masu yin farauta. An san masu farauta ko ɗan Yarba wanda suke shiga jeji, to su ne suke yin kiɗan gangi. Saboda haka ɗan gwari ya ce in an kaɗa musu gangi jikinsu zai riƙa rawa, su ji suna so su shiga daji. Har ya shiga ma ya kamo giwa. Ɗan gwari, anya a giwan nan kamo ta kai koko dai a kasuwa ka sai haƙorin nan? Liba, wannan giwa ɗan gwari ne ya kamo ta ko kuwa?
Allah gata malam, wannan fa ba abin da ya kamo, da yake magana giwa ƙarya yake, jaki ya kamo.
Allah wallahi ba wani waye waye, Allah ba wani waye waye ta kai.
Idan Obinna ya zo ma tambaye shi mu ji ɗan gwari ne ya kawo giwan nan ko kuma dai a kasuwa ya saya. Eh, kada ko saboda kaga yar gayu Talata a bayan ka shine kake ta wannan tsama. Dan gwari, to ka ji ko? To bari mu tafi kiɗa na gaba, shine kiɗa na biyu, kiɗan kalangu. Kiɗan me? Kiɗan kalangu. To ɗan Yarba.
Allah ya gafara da malam. Kiɗa kalagu wanda ka faɗa muna da shi shine mu da Yoruba sunanka gongo ko kuma ka ce sakara music. Eh, saka yaka.
Eh. Ya da Allah tafawa ɗan Yarbawa ba kanka. Wato wannan ganga da Yarbawa suke ake ratayawa ita ma guda biyu ce, akwai ƙarama akwai babba. Ita ce wadda Yarbawa suke kaɗawa kuma ana rawa in ana biki. Ko ɗan Yarbawa? To shine kalangu. Ina fata yanzu an san gangi, an san kalangu ko? To sai kiɗa na gaba shine kiɗan garaya. Ina ga wata rana sai mun kawo waɗanda za su yi bori a ajin nan in dai ba ku fahimci kiɗan garayan nan ba, amma ina fata za ku faɗi yadda ake kiɗan garayan nan. Waye zai gaya mana yadda ake kiɗan garaya?
Allah gata malam, kiɗan garaya wani kiɗa ne da ake yi a ake gara ake wasa maza da mata. Ba haka kuma akwai ƙwarya wato buta ɗin nan da wuri a hannu ake bubbugawa, shi ake taruwa a yi, shi ne gara. Akan samu mutum ya hau sama bishiya ko kuka ya faɗo, ake cewa fashin kabewa, ko ya faɗa kan kabewa ko wani abu ne. Wannan shi ake nufi da garaya.
To lallai Liba ka yi yawon duniya. Wato ya yi bayani dangane da yadda ake garaya. Ina fata a ɗan Borno ka san bori da ake yi a ƙasar Hausa ko? To wannan abin da ake kaɗawa ake hawa bori ana yin iskokai.
Amma wannan kiɗan rigaya din da ka yi magana, na ce shi ma wanda yana yin faci shi ma na yi mishi kiɗan rigaya ne yana saka mashin iska.
Abin da ake nufi ɗan gwari, in aka ce iska ba ta wadda ake sawa a babur ko a mota a taya ba, ana nufin aljani. Aljani, eh, aljani. Ka fahimta? Shine ake cewa ana hawa bori ko ana hawa iska, amma ba iska irin waccan wadda ake bugawa a tayar babur ko a tayar mota ba. Ka fahimta ko? Wannan tambaya da ɗan gwari yayi ta yi amfani saboda a fahimci abu dalla dalla. Kiɗan garaya ana nufin kiɗan da ake yi da ake hawa bori ake kiran iska. Ina fata ku fahimci kiɗan nan iri daban-daban saboda ku ɗalibai ne da kuke koyar karatu a wannan makaranta ta Jami'ar Premier. An fahimta ai? To za mu tafi gaba, akwai kiɗan kotso. Kiɗan kotso.
Kotso namu na kowa ya ta shiya Sokoto, ya ta Zamfara ko Kebbi, to kana iske kotso nan shi an namu.
To wannan kayan kiɗa shine ake ce masa kiɗan kotso. Kaga akwai makaɗa da kuke jin sa a rediyo ana sawa ko irin su ɗan ƙwairo, an fahimta ai.
Malam, da ka bari ya bayani don ba abin da ya sani.
To ana faɗa ma kotso shi an namu. In dai ka ta shiya Sokoto, Zamfara, Kebbi, kana iske kotso shi an namu. Da daga ɗan ƙwairo ga abin nan ga abin nan kurna. Duk ba su ba uwayen abin nan kotso abin nan ba.
To ina fata yan aji kuna fahimtar wannan kiɗa iri daban-daban. Kiɗan kotso wato shine kiɗan da maroƙa su kuma suke amfani da shi wajen kiɗa su yi roƙo, kamar irin su ɗan ƙwairo, kamar irin su a Sani Ali Ɗandawo. An fahimta? To sai kiɗa na ƙarshe shine kiɗan tambari.
Alan Guro Sayina, ita ma ta iya. Wannan ita muna kiransa Dimas. Shine za ka gani an buga shi gaban sarki an yi
To
idi kwallima, idi kwallima, mai raza kwallima. Adi kowane ta tashi bare bare tana yin wakanta, tana yin an shi, tana yin abu da ta yi haka.
Da Allah tafawa ɗan Borno ba. Eh.
Eh.
Sarki zai junjuna ta zai kai.
Haka.
Zai mata kyauta ba.
Da kyau. Wato kiɗan tambari a nan ƙasar Hausa, idan aka je fadar sarki za a ga da sallah in sarki ya hawa ana kaɗa wasu ganguna ko? To wannan su ne ake ce musu tambari. Amma ɗan Borno ya ce a garinsu ana kiran irin wannan kiɗa da suna kiɗan Dimas. An fahimta? Dimas.
Gane sosai ana
Eh, to kun ji, to wannan kaɗe-kaɗe da kuka gani, na tabbatar kowanne a cikin ku ya fahimci idan aka ce kiɗan gangi ko kiɗan kalangu ko kiɗan garaya ko kiɗan kotso ko kuma na tambari, kowa ya sani. To ban sani ba, ba a faɗi kiɗan da ake yi wa mata ba, kuma ga Talata a cikin wannan aji. Talatu, wanne irin kiɗa ku kuma kuke yi ku mata ko ake muku?
Malam, ni kiɗan piano na sani sai jita.
Shi kuma ya ake yin sa?
Ga zaɓi na.
Kai, are jire.
Ya na ga ɗan Borno ya yi tsalle zai yi rawa.
Ni fa ba da shi nake ba. Me kishi na kai ne, kai ne, kai ne.
A da Allah tafawa Talatu, ta yi ƙoƙari. A cikin kuma duk ba wanda ya waƙa sai ita ce ta yi waƙa. Eh, yawa wato a waɗannan kaɗe-kaɗe da muka faɗa wajen guda shida da Talatu ma da ta sake ƙaru wani kiɗan wanda ba a rubuta shi ba. Kun ga sun zama guda shida: ga kiɗan gangi, ga kiɗan kalangu, ga kiɗan garaya, ga kiɗan kotso, ga kuma kiɗan tambari, har da ma na a jita da piano da kika faɗa ko. Wannan waƙa ta yi. In an tashi da Allah an kina da ita zaki dan tura min aya saboda dan rinka sauraro. Eh, dan Barna ba da kai ake ba. To saboda haka tunda na fahimci kowa ya gane karatun nan da muka yi, dama kun san na faɗa muku a malam babba malam Korau ya ce a yaba muku saboda yadda kuke fahimtar darasin nan da ake. Yanzu kowa ya kusa ya zama ƙwararren malamin Hausa da za a bashi takarda ta yayewa a hannunsa. Saboda haka zan ba ku dama a je a sha ruwa a waje a huta, sannan ƙwaƙwalwa in ta zama sabuwa sai kuma a sake dawowa sai a ɗora. Amma kafin haka akwai mai tambaya da bai gane wani abu ba da aka yi a cikin ajin nan? To.
Idan an tashi za mu je da ita, idan ka koya mata yadda ake rubuta wasiƙa, ni ma ka koya mani.
Ba irin wannan tambayar ake so ba, tun da ka zo da wannan magana ma tashi ku je ku sha ruwa, in kun dawo ma ɗora daga inda muka ci gaba. To ɗalibai, sannunmu da dawowa. Na tabbatar yanzu an je an sha ruwa an huta an girgije ko? To yanzu karatu zai fi shiga. Dan yanzu ma dama daga wajen malam babba nake, malam Korau, na ce to na ga lokacin da na ɗeba muku ku dawo aji yayi, shi yasa na dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya don mu samu dama mu ƙarasa karatun da muke yi yau. To ɗazu mun yi magana akan abin da ya shafi a kaɗe-kaɗen gargajiya, kuma kowa ya fahimci wannan darasi. To yanzu kuma muna so za mu ɗora akan maganar sana'o'in da ake yi a ƙasar Hausa. Kun san a Hausa akwai abubuwa iri daban-daban, aji daban-daban da nake so in ringa ɗaukowa yanda kuka fahimci tun daga harufa da ake rubutawa da wasala da yadda ake rubuta wasiƙa, duk kun fahimci wannan ko? To yanzu mun yi abin da ya shafi kaɗe-kaɗen gargajiya, kuma za mu yi sana'o'i. An san sana'o'i da ake yi. Duk kun fahimci sana'o'i ko?
Ta sani sana'a.
To ka san sana'a ɗan Borno?
A sosai ma.
Kamar wacce iri?
Ita kama wannan wanda ta faɗa cewa mu muna yin sassaka kamar Yobe zuwa Maiduguri. Akwai kujera wanda mata ne suna zama. Akwai kuma bukuru ana ce akushi, shine wanda ana sassaka ana zuba abinci ba za ta yi sanyi ba.
To ba shakka ɗan Borno ya bayar da misali na sana'a kamar yadda ya magana ya ce kamar ana yin sana'ar sassaƙa da itace, har ma ya faɗi wani abu sunansa akushi. Ina tsammanin a ajin nan ba wanda ya san akushi. Ko kun san akushi? Ɗan Yarbawa, ka san akushi?
Eh, malam, bai san ka ba, bai san ka kusi ba.
Baka sani ba. A ɗan Sokoto, ka san akushi?
Akwashin ga shi na an kai ana sassaƙa ta yi, in an ka fahe shi to ana aza abinci ciki, kaga wanga shi ka amfanin mutane.
Liba, yau dai ɗan Sokoto ya faɗi mai akushi. Ka san akushi ko Liba?
Malam, na san akwashi, amma shi ba daidai ya faɗa ba.
To sai ka biya min, ka walwale min wannan.
Eh, to To akushi shine wanda Bature ya kwaikwaya ya je ya yi plus da ake zuba abinci. Na san a Talatu za ta yi ƙarin bayani akan me akushi. Talatu, ki faɗa wa 'yan ajin nan menene plus da aka kwaikwaya daga wajen akushi.
To, malam, ni dai akwashi kaman kula kenan, plus da ake zuba abinci. Akwashin kuma a da shine tuwo da miya da suke zuba abinci.
Yawwa, saboda in aka ce kula ita katuwa ce ko ba za ta zama kamar akushi ba, amma kamar plus da ake zuba abinci wanda baya hucewa an zuba abinci, to haka ake yin akushi. Ai haka ne, dan Barno ko? To na ga ɗan gwari ya ɗaga hannu.
Idan wannan magana da kai bai ana yi magana ne, shi ne ana ya kushe mutum, shi ne magana ka ce ko ya kushi ko?
Akushi ana zuba abinci ne a ciki, har ana yi masa murfi da itace saboda kada ya huce ya sanyi. Shine akushi, ba ya kushi ba. Ka fahimta ko? To kaga daga nan yau ma ka san menene akushi kuma ka san meye ya kushi, da akwai bambanci. An fahimta ai?
Allah ya gafara da malam. Si dan gwari ba mo ko siya ni ba.
Dan Yarba, kaga ka sa shi ya buga buta. Wannan mutane in suka buga buta, ka yi haƙuri, ba da kai yake ba, ka daina buga misali da shi. Ya isa.
Allah gata malam, gaskiya abin da ɗan gwari yake ba daidai ne ba. Allah, idan ban fasa wannan kutun ba.
To ba zai sake ba, ka daina kaɗa butan nan. Ka san wannan buta taku akwai sirri a ciki ko?
Allah ya gafara da malam, ban gaya maka miyan wanda muna da shi ba. Kage muna da miya, muna da egusi soup, muna da miyan kerekesi wannan, akwai naman ciki, akwai pomo, akwai shaki, akwai roundabout, akwai oron gidi, duka gbogbo akwai shi a ciki malam, duka ana siyar da shi a cikin sana'a wanda ana da shi.
To kana ji, wannan ba ta cikin lissafin sana'o'i da ake yi na gargajiya. Ka fahimta? Yau a ajin nan ina so ku san sana'o'i da suke na gargajiya. A awon guburo ya faɗi sana'ar sassaƙa. Saboda haka har yanzu sana'a guda ɗaya ka faɗa, amma na ga ga Talatu ta ɗaga hannu. Tana da ƙoƙari a ajin nan, tana kawo amsa idan an yi tambaya.
Malam, sana'ar da na sani kaman jambaki, shafa fauda da gyaran gashi.
To yau ma dai ina ganin amsar da Talatu ta faɗa to da sauƙi-sauƙi dai, amma zauna. Kin yi ƙoƙari, kin yi ƙoƙari, kina fa da ƙoƙari Talatu, zauna, zauna, yauwa. To har yanzu dai ba a samu wata sana'a ba ko? Ba wanda ya faɗi sana'a. To za mu yi kawo misalin sana'o'in nan. Na ga ga ɗan gwari ya ɗaga hannu to.
To malam, mutum da mama mu yayi kashi da mu. Mu kaga mun tashi ne mun gani yi sana'a, akwai wannan kunu maman fagira. Kuma daga nan muna da bomi namu wanda yana mayar da jinin jikin mutum da ɓaci. Wannan.
To yan ajin nan na ga da yawa ba ku fahimci irin waɗannan sana'o'i ba. Bari in tambayi ga Liba, na ga ya ɗaga hannu. Liba mutumin Kano ne ko? Kuma sana'o'i mun ce na gargajiya, ya kamata a ce Liba ka kawo mana misalin sana'a. Faɗi mu ji.
Duk waɗannan bayan da ya san sana'ar gargajiya. Ƙarshen sana'a ni kan kallon yi sana'ar gargajiya ita ce kasuwar Kurmi.
To a kasuwar Kurmi, kun san muna da kasuwanni da yawa a garin nan ko? Akwai kasuwar Sabon Gari, akwai kasuwar Ƙofar Wambai, akwai kasuwar Kantin Kwari, kuma akwai kasuwar Kurmi wadda take cikin garin Kano ko? Take cikin birni. To wannan kasuwa akwai sana'o'i da yawa da ake yi a ciki. In ka ce kasuwar Kurmi baka faɗi kowace sana'a guda ɗaya ba da za a iya fahimta. Ka fahimta ai Liba? Saboda haka kai ma baka ci ba. Mutum ɗaya ne ya rage a ajin nan, watakila kuma shine zai faɗi wannan amsa, kuma za mu tafa masa in ya faɗi amsa. A ɗan Sokoto.
Ai ko malam, wanda Allah ya so kaga bawan Allah ga dai mutum da ya kai nan kasuwar Kurmi ko wani na to sana'a da a gare mu za ka iske akwai sassaƙa, akwai ƙira in ka tai, amma su ko baka ne za ka iske shi abin mahauci na shi na nan ga kwata kullum shi na nan wurin.
A tafawa ɗan Sokoto, a tafa ɗan Sokoto sosai.
Allah gata malam. Abin da ya faɗa ba shi ne ba. Shi fa cewa ce fa akwai kiɗa fa. Kiɗa sana'a ne?
To kiɗan gada na gaya ma 'yan gado na, 'yan gado na, ko kana hana su?
To ya isa, bari na yi bayani tun da ni ne malamin ajin nan. Eh, ɗan Sokoto ya isa, ya haƙuri.
Wato akwai sana'o'i ɗan Yarbawa, akwai sana'ar ƙira. Ita sana'ar ƙira ita ce wadda ake samo ƙarfe sai a zo a kawo wa waɗansu mutane waɗanda ake kiransu maƙera, suna nan suna yin ɗan ɗaki haka, sai su haɗa wuta sai su saka wannan ƙarfe a ciki, idan yi zafi sai su ɗauko, da ita ake yin fatanya, da ita ake yin wuƙa, yawwa, da ake yin noma.
Tabanya wanda ana yi.
An fahimta ko? To wannan sana'a ta ƙira sana'a ce ta gargajiya tun da daɗewa, shekara da shekaru ana yi.
Tun da wuri.
Yawwa, an fahimta ko? Saboda haka akwai wace sana'a? Sana'ar ƙira. An riƙe wannan? To sannan akwai sana'ar sassaƙa kamar yadda ɗan Sokoto ya faɗa. Eh, Talatu, akwai sana'ar sassaƙa. Ita sassaƙa ita ce wadda dama ɗan Barna ya faɗa, ya ce ana yin akushi ko kuma ana yin taɓarya, taɓarya wadda kuke daka. Yawwa, masha Allah, kuma ake yin turmi, duka da sana'ar sassaƙa ake yi. To sannan bayan wannan ma akwai sana'ar rini. Ai na san duk a garin nan kuke kun san kasuwar Kantin Kwari ko? To idan kuka je za ku ga wani kayan fari, wani kayan kuma an sa shi a cikin shuni. Shuni da baba ana amfani da su ne wajen rini, sai a canja kalar kaya. Kamar yanzu rigar nan ta wuyan ɗan gwari, to da fara ce, amma sai a yi rini, sai a rina ta, a sa ta a cikin wannan ruwa na shuni da baba, sai ta koma irin wannan yanayin. Haka wannan riga da kuka gani a jikin ɗan Yarbawa, ita ma rina ta aka yi, da fara ce. Saboda haka rini ma sana'a ce. Haka wannan rigar da wannan zanen da yake jikin a yar gayu, yadda kuka ga ta mata kyan nan sosai, to kuɗi ta kashe sosai ta kai aka rina mata.
Allah gata malam, da ka faɗi sana'a akwai ƙira, akwai jima, akwai rini da ka riga ka faɗa. Dukkaninsu idan aka tarkata su, ai kasuwar Kurmi za a kawo. Za a kawo koɗo kasuwar Kurmi ne? Ai ba za a kawo shi ba.
Na faɗa ma dai 'yan gado na adda abin.
Dan Sokoto, ƙyale shi, zan ba shi amsa saboda ya fahimta, ai tambaya yi. Wato ita sana'ar kiɗi da roƙo liba, abin da ake yi ita ba kasuwa ake kawo ta ana sayarwa ba.
Ba sana'a ce ba ke da malam.
A'a, sana'a ce a waccan shiya, tunda suna bi suna yi wa masarakai da masu arziki masu hali, suna yi musu roƙo ana ba su kuɗi.
Allah gata malam, ina da magana kan ɗan Sokoto. Wannan abin da ya faɗa roƙo ne. Roƙo ai ba sana'a ce ba.
Ai an ta faɗa ma gaskiya 'yan gado na adda abin.
To ai sana'a ake, ba magana ɗan gado ba. Ai magana ga magana wannan
To ba sana'a ta ba ta su kai.
Ai kotsan ma baka faɗi yadda ake yin sa ba.
To kotso ga abin ga tafshi nan su su ɗora bugawa.
Kai ka sani dai.
Saboda mai liba ba za ka yadda cewa kiɗi da waƙa sana'a ba ne. To yanzu ɗan Sokoto ka ƙyale liba.
Ɗiyan gado su da adda abin.
Eh, to ka ƙyale shi, bari mu ci gaba da wannan darasi. To yanzu a bar maganar sana'ar kiɗi da waƙa da roƙo, mu dawo akan sana'o'in da muke lissafawa. Mun faɗa akwai ƙira ko? Akwai me? Akwai sassaƙa. Akwai noma.
Allah ya gafara da mallam, kana magana tafanya kenan wanda ana yi noman da shi.
Da Allah tafawa ɗan Yarbawa. Eh, yawwa, ɗan Yarbawa. To ga ɗan gwari na ga ya ɗaga hannu.
Malam, wani abu da ka gaye shi da zan na yi na yawa ƙwallon ƙwallo mu. Kace akwai shune wanda muna yi idan mun je mu rota muna shuna kare zai kama ma yi kama zama ko wani abu. Sannan kuma kace akwai baba irin wanda yana cije baki na yawo da wuka din na yi.
To ɗan gwari shi idan bai fahimci abu ba, in ana karatu yana tambaya, haka ake son ɗalibi. Wato ba ta aka ce akwai shune ba, wai yana nufin idan an je farauta, idan an gano zomo, to ana tura kare ya kamo shi, ana ce an shune kare ko? To ba wannan ake nufi ba ɗan gwari, shuni ake cewa, shuni.
Shi baba din baba
A ba shi ma ba wannan ba, kuma kun san abin da shi ɗan gwari yake nufi, wai baba wanda yake ƙaura ne ko?
Kana magana in ya ce baba, ana magana dan daba kenan wanda ana doka tokon biyu da alikamashi da tagari duka sai a haɗa su sha yi rigima da shi.
Na ga Talatu ma ta fi ka fahimtar darasin nan. Abin da ake nufi.
Allah ya gafarta mallam, shi ma ba dan sari a irin su ne makoshi ne ba.
Na fa hana ka fitowa da butan nan ko? Za ka fita waje daga ajin nan ko kuma ka sa? A'a, za mu tashi ma daga darasin gaba ɗaya yanzu in ka sake fitowa da butan nan. Ina fata an fahimta. To ina jin daɗi yan ajin nan yadda kuke gane darasin nan da muke yi ɗaya bayan ɗaya. Kuma wannan shine yake burge malam. Idan na je na bashi labarin yadda muka yi darasi muka tashi daga makarantar nan, Kullum yana yi muku addu'a, amma yana jin daɗi, amma kullum yana magana akan abu ɗaya, da ɗan Yarbawa da ɗan Gwari da Liba, ya ce in dai suna yawan fitina to lalle lalle zai dakatar da su daga zuwa makarantar nan. Yanzu a ajin nan na fahimci kawai Talatu ita ce wadda ba ruwanta da kowa, ba a rigima da ita. Ɗan Borno, kana tsokanar ta.
Ita abin da ta sa sai nan, ita wannan akwai ƙauna ne tsakani.
Wa?
Ina ruwanka da ita? Ai ba ƙauna ce ta kawo ka makaranta ba, karatu zaka koya, ka fahimta? Saboda haka lalle lalle zan da kai nan gaba, ita kuma ta koma baya, ka daina kallanta. Talatu, ke kuma hankalinki kullum ya ringa kallo nan saboda ki ga me malam yake yi. An fahimta ko? To a nan za mu ɗaga aya a wannan darasi namu mu tsaya. In Allah ya kai mu mako mai zuwa kuma sai mu ɗora a darasi na gaba. Eh, to madalla. Talatu, a wannan magana ta yadda zaki tura sako, na ga har yanzu baki iya ba ko?
Za mu zo da ita.
Na ce ka daina magana fa idan ba ce kai magana ba aji. To shikenan.
Ni fa ba na son sa ido, ni kaɗai ya ce in je banda kowa.
Da Allah mai yau, da Allah ki mana shuru da Allah. Wallahi ni na gane akwai masu kulla soya a nan ajin, wallahi sai mun ɗau mataki a kai.